Abin da aka yi a masallaci kuma sai ya zo ya shafi 'yan kasuwa ma na bakin masallaci.
Na'am, okay.
Eh,
Za su ce ku bar ma Allah, Allah zai yafe muku. Allah zan ce ku bar ma Allah, ya zai bar ma Allah? Kullum ana zalunta mutane, ku shugabanni kuna taimakawa ana zalunta bayan Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Sun raba kawunan, sun raba.
A wannan sabon shekarar ta 2025, fitintunin rikicin limanci na ƙara yawaita a Najeriya. Ba da jimawa ba mun ga fitinar da ta faru a jihar Kano na ƙwace sabon masallacin Sheikh Muhammad bin Uthman Kano, wanda maganganu suka yawaita a kai. Saɓani ya kai ga hatta kai ga jami'an tsaro da kotu sun shiga cikin lamarin. To koma dai ga wani rikicin limancin a Agege Lagos wanda ya wuce na jihar Kano, domin kuwa saɓanin ya bayi ga baiwa hamata iska a cikin masallaci a ranar Juma'a.
An ba hammata iska domin saboda sun kawo mutane duka ana karewa. Duk bidiyon da aka duba za a ga su suka fara kai duka. Kuma ana
Hakan ce ta sa da ƙarshe gwamnati ta rufe wannan masallaci. Domin jin cikakken bayani game da wannan rikici daga bakin waɗanda abin ya faru a kansu da mahukuntan wannan masallaci da mahukunta na addini a Agege Lagos, bari mu saka muku wasu 'yan bidiyoyi na hirar da Trust TV suka yi da su, kuma Ed Multimedia suka yada bidiyoyin.
Sunana Muhammadu Shafi'u bin Dahir.
Okay. To, kai kana ya kake, me matsayinka wannan wuri?
Eh, ni na farko dai ni ɗan kasuwa ne a wannan guri.
Na'am.
Na biyu kuma ni ne nake kula da gate ɗin masallaci, ni ne mai gadi.
Na'am. Kai ne chief security na wannan wuri kenan.
Ƙwarai da gaske. Yauwa, ƙwarai da gaske.
To, me mun ga mun zo mun tarar da mukulli a masallaci a kulle, sannan mun kuma ji rahotannin wasu abubuwa ne suka faru haka kai ga rufe masallaci. Ko za mu saka mana ƙarin haske me ke faruwa?
Eh, wannan gaskiya ne abin da yake faruwa har ya kai ga an ce an rufe wannan masallaci ba wani abu ba ne illa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya karɓi rayuwar Chief Imam Sharif Habib bin Sharif Abdulmajid Agege.
Na'am.
To mu a yanda muka sani a musulunce, a al'adarmu kuma na Hausawa da musulunci wanda ya nuna mana, idan har aka ce masallaci na gari ne Chief Imam ya rasu, to na'ibin liman shine zai ci gaba da ba da sallah ko kuma sarki ya ba da sallah. To sai aka zo aka sami akasi, wasu ma suna so su kawo nasu wanda su ba ma Hausawa ba ne. To amma ka san Malam Bahaushe yana da haƙuri, amma aka ƙure haƙurinsa to ana yin ɓacacciya ƙwarai da gaske. To duk abubuwan da yake faruwa a da da har aka kawo yanzu, in aka ce za a yi magana ta Allah sarki yake hanawa. Amma ba don haka ba jama'ar da sarki yake da ita a garin Agege, wallahi babu wani ƙabila da ya isa ya zo ya ɗaga yatsa a saurare shi. To aka bari saka haƙurin da sarki yake barwa shi ya kai ga har an yi wannan abun. In ba don haka ba nawa suke? Ba su da yawa. To shi ne ta kai ga an zo liman wanda sarki ya yarda da shi zai zo ya ba da sallah, bai kai ga ya shigo masallaci ba, ladan ya tashi zai yi kiran ƙarfe 1, da yake ƙarfe 1 ake fara kiran farko, sai kuma in liman ya shigo sai a yi kira na biyu.
No, kai magana, okay.
To ladan ya tashi zai yi kiran, ya yi kiran ƙarfe 1, to ashe su sun yi shirin su sun zo da wani limami nasu, sai suna ƙoƙarin su tura shi ya ba da sallah. To
A ƙa'ida ƙarfe nawa ake yin sallan Juma'a?
a ƙa'ida ana fara huɗuba kaman ƙarfe 1:30.
Na'am, sai a yi sallah ƙarfe nawa?
Ana sallah ƙarfe 2, wani lokacin ma ana haura ƙarfe 2.
To a wannan lokacin me ya faru?
Yawwa, to a wannan lokacin an yi kiran ƙarfe 1 sai suka turo wani wanda ba mu, eh, na san wanda aka turo, Mustapha Imam aka turo.
Ka san wanda aka turo? To wane ne? Na'am.
Yawwa.
Okay, to kuma a ƙa'ida ba shi ba ne ya kamata ya ba da sallah ba?
A ba shi ba ne ya kamata ya ba da sallah, domin saboda shi ba kowa ba ne, tunda ba mu ji cewar an naɗa shi na'ibi ba, bare mu sa zuciyan cewar in Chief Imam ya rasu Shine zai ba da sallah.
Na'am. Ok, dama kai magana cewa ƙa'idar musulunci idan limami ya rasu, na'ibin shi shine zai karɓa ko kuma sarki ya yi sallah.
Ba mu da labarin cewar an naɗa shi. Yawwa, na'ibinsa shine zai karɓa ko kuma sarki ya ba da sallah a naɗa wani liman, shi kuma na'ibi ya ci gaba da zama na'ibi.
Ok, dama ƙa'ida wane ne na'ibi kenan a wannan masallaci?
Na'ibi da muka sani shine Sharif Ismail.
Ok, shine na'ibi.
Yawwa, bin Sharif Habib, tsohon liman kenan.
Ok, a wannan ranar ta Juma'a ko za ka iya faɗa mana me ya faru?
To shine yawwa, wannan rana na Juma'a shine da ladan ya tashi ya kiran ƙarfe 1, su kuma da yake sun yi niyyar tada hargitsi a wannan masallaci, duk da matakan tsaro da mai martaba sarki ya ɗauka saboda gujewa fitina.
Ok, a lokacin an ɗauki matakan tsaro kenan, kamar wani iri?
An ɗauki matakan tsaro, an kawo jami'an tsaro, 'yan sanda da sauransu, mota-mota an zo an faka su a nan, kuma duk gate ɗin nan ma gate hanya ɗaya kawai aka bari mutane suna wuce. Duk wanda zai shiga ma sai an yi sacin ɗinsa, an tabbatar bai shiga da makami ba saboda gudun fitina.
Na'am.
Yauwa.
Ok, so sai me ya faru kenan?
To da aka je an shiga masallaci ƙarfe 1 ta yi, ladan ya tashi ya kira sallan ƙarfe 1, kawai sai suka tashi suka tura Mustapha Imam ya je ya ba da sallah. Wanda mu gaskiya ba mu san cewar shi na'ibi ne ko kuma an naɗa shi limami ba bare ya ba da sallah. To shine daga cikin 'yan kwamati da 'yan agajin masallaci waɗanda suka san limami suka ce ba zai ba da sallah ba. Aka hana ya ba da sallah har Allah ya kawo limamin da sarki ya naɗa, ya ba shi certificate tun yana na'ibi na biyu har ya je na'ibi na ɗaya. Kowanne akwai certificate ɗinsa, yana da komai, yana takardunsa na komai da komai. Yawwa. To da ya zo aka shiga da shi sai suka ce shi ma ba zai ba da sallah ba. Sai aka ce ina ba su isa ba.
Na'am.
Yawwa.
To akwai wani bidiyo da yake ta yawo inda ake nuna kamar an ba ma hammata iska.
Saboda
Ya abin yake?
an ba hammata iska domin saboda sun kawo mutane duka ana karewa. Duk bidiyon da aka duba za a ga su suka fara kai duka. Kuma ana tara wannan dukan.
Na'am.
To ka san ita zuciya ba ta da ƙashi. Ana dukan ka kana karewa, an kaga za a illata ka dole kai ma za ka kai naka dukan.
A ranar an sami sallar Juma'a kuwa?
To shi ya kai ga har an yi sallar Juma'a.
Na'am.
Sharif Ismail ya yi huɗuba kuma ya ba da sallar Juma'a ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
An yi sallar Juma'a.
To yanzu me fatan ku ganin hukuma mahukunta sun zo sun rufe masallaci?
Yawwa, fatan mu mahukunta su duba, daman mun san mafi akasarin mahukunta muna kyauta zaton cewar suna da adalci kuma suna son zaman lafiya, kuma don zaman lafiya aka yi wannan abu. To muna so a yi adalci. Adalcin da muka san su da shi muna so su yi wannan adalcin, su yanke hukunci ba tare da an samu wani akasi ba. Kuma babban abin da ya ba mu mamaki shine abin da aka yi a masallaci kuma sai ya zo ya shafi 'yan kasuwa ma na bakin masallaci.
Na'am. Okay.
Muna can gidan liman sai muka ji an ce wai mai girma ciyama ya zo ya ce a ɗeba tebura ko kuma a faffasa shi. Kankace me ma kawai sai gashi an kirawo masu rugurguza tebur kawai sun zo suna fasa teburan mutane.
Ke kana nufin bai kamata ba wannan abin ya shafi 'yan kasuwa ba kenan.
To mun yi mamakin wannan. A bai kamata ya shafi 'yan kasuwa ba, saboda ba 'yan kasuwa suka yi wannan abun ba. A faɗan duk in ka duba ba za ka ga hoton ɗan kasuwa a ciki ba. Saboda shi sarki a matsayin mu na 'yan kasuwa muna kuka wa wannan gwamnati mai albarka wacce mun san mai adalci ce, domin mu muka zaɓe ta, mu muka zaɓi wannan gwamnatin, kuma mun yi mamaki da hakan ya faru.
To a matsayin ku na 'yan kasuwa wani kuka kuke yi? Ka za a iya cewa 'yan kasuwan gaban masallaci ne abin ya shafa ko kuma har na gefe?
Iya 'yan kasuwan gaban masallaci abin ya shafa.
Na'am. To kuna fatan a buɗe masallaci kuma a ba ku dama ku ci gaba da kasuwanci.
To ba mu san dalilin haka ba. Muna fatan a buɗe masallaci kuma a ba mu dama mu ci gaba da kasuwa. Shi ne abin da muke fata.
Na'am. To muna godiya. Mun gode ƙwarai.
Na gode.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Chief Imam Alhaj Mahmud Abdullahi Shafi, Babba Addini, Arewa Muslim Council, Lagos, Agege, Lagos. Abin da zan ce a wannan abubuwan da ke faruwa a Agege, zan yi magana ni Banife ne, amma zan yi magana a madadin ɗan Arewa. Agege gari ne wanda 'yan Arewa suke ciki. Agege gari ne wanda iyayenmu da shugabanni suka kafa ta Tsawon lokaci ana zaman lafiya. Akwai abubuwa guda uku a Agege wanda Banufe ba zai ce shi ne ya kafa ba, Bahaushe ba zai ce shi ne ya kafa ba, Bari bari ma ba zai ce ba. Musamman na farko, masallacin Juma'a babba na Agege. Wannan masallaci, masallaci na Arewa Community, ba Hausa Community ba. Domin waɗanda suka tsaya aka kafa wannan masallaci, akwai irin su Sarki Abbas, akwai irin su Imam Muhtari.
Salamu alaikum. Mai magana Sani Yahaya Dan Mai Kanti, Financial Secretary na masallaci Alaja a Zango Agege, Lagos, Nigeria. Tabbas suna daga cikin custodian na masallaci, domin ni ne ma financial secretary na masallaci, wanda ba na manta on 23 September ya 2020, bayan wasu rigingimu da suka faru, hukumar jihar Lagos ta ga cewa ya dace ta shigo cikin rigingimun da ake yi a Agege akan masallaci Alaja wanda iyaye da kakanni suka gina. Hukumar nan ta gayyaci ɓangaren Arewa Community da ɓangaren Alhaji Musa Muhammad Dogon Kaɗai, Sarkin Hausawa. Suka gayyace mu, suka tambaye mu menene yake kawo rigingimu akan masallaci Alaja. Suka ji ɓangaren su, suka ji ɓangaren mu. Allah da hikima, su kuma da yake hukumomi ne, suka shiga cikin wannan magana. A nan wajen sai da suka sulhunta tsakaninmu da su waɗannan mutane.
Idan ka ce hukuma, kana nufin majalisar jihar Lagos kenan?
Majalisar jihar Lagos, Lagos Assembly. Zan baka duka hotunan da za su yi backup ɗin maganganun da na faɗa, domin babu ƙage babu ƙarya. Suka zo suka shiga cikin wannan maganganu, suka duba ɓangaren abin da yake kawo rigima, cewa a'a, ai wannan masallaci idan aka duba tarihinsa, masallaci ne wanda ba za a ce wai wani mutum ɗaya ne ya gina ba, masallaci ne wanda iyaye
Alhamdulillah wassalamani da'imani ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, sunana Mustapha Imam Mukhtar Allami, Agege, Lagos. Alhamdulillah, an naɗa ni a matsayin na'ibin limamin Agege na babban masallacin Juma'a na nan Agege, wanda aka sani da masallacin Alaja, a ranar 26 ga watan Septemba 2020, shekara ta 2020, wanda aka zo nan masallacin Juma'a kuma aka gabatar da ni a gaban jama'a, gaban da hadda shi limamin masallaci da sarki gaba ɗaya. Aka haɗu ana aka yi ma aka yi hotuna kuma suka sa albarka. Shikenan kuma aka cigaba da tafiya akan haka. Kuma tun daga wannan lokacin, kamar yadda dama ƙa'ida na'ibi shi da riƙa zuwa yana yin firi huɗu ba, kamar yadda aka saba dama na'ibi zai zo masallaci kafin liman ya shigo, yana yin ya gabatar da firi huɗu ba, wato wa'azi kafin liman ya zo. Liman ya zo kuma sai ya ci gaba da sallah. To haka ni ma ɗan nake tun daga wannan lokacin.
Tsawon shekaru.
Tsawon shekara 4 kenan da wa'yan watanni. Tun daga 2020 ɗin nan, duk Juma'a ina zuwa ina gabatar da wannan wa'azi kafin liman ya zo. Liman ya zo kuma sannan shi kuma ya ci ya huɗu ba a yi sallah. To haka ake yi tsawon wannan shekaru, har kuma ikon Allah lokacin liman ya kai ya amsa kiran Allah, ya koma ga Allah, Allah ya ƙara mai rahama da gafara. To da liman ya koma.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, kabilanci yayi tasiri a cikin wannan rikicin. Haka zalika san girma da san mulki na malamai yayi tasiri wajen yawaituwar irin waɗannan fitintunu. Wataƙila yawaituwar masallatai da ake samu a unguwa ɗaya, kaga masallacin Juma'a biyu, uku a waje guda. Akwai gurin da na taɓa gani ma masallacin Juma'ar kawai titi ne raba, kuma duk 'yan izala ne. Can tsallaken masallacin izala da 'yan agaji, nan tsallaken masallacin izala da 'yan agaji, kowannensu 'yan izala ne kuma kowannensu ƙarfe 1 yake sallah. Menene ya zafi haka? Aƙida ɗaya, fahimta ɗaya, amma ku raba masallaci a guri guda kuma duka masallacin Juma'a. Haka wannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Babu abin da zai janyo haka galibi sai jarabar son girma irin na wasu cikin malamai. Inda matsalar take shine, da yawa daga cikin limamai ana samun matsala, wani limamin ba iya matsa wani ya limanci. Hakan ce ta sa wasu suna ganin su ma sun yi karatu, sai su fara yin makirci da kulle-kulle za a su matsar da shi domin su samu ko dai shiga ko kuma su kawar da shi a ce su suke yi, wanda hakan ba daidai ba ne ba. Shi kansa liman bai kamata a ce ya hana wani ya huɗu sai shi kaɗai ba, kyautuwa a riƙa samun karɓa-karɓa saboda kowa a alheri ya game kowa da kowa. Haka zalika su ma daga ɓangaren su, in ya ƙi yarda ya matsa, bai kamata a ce za su matsar da shi ta hanyar maƙarƙashiya ko matsar da shi da ƙarfin tuwo ba, domin kuwa abin nan ba ainihin wato wani abu ne na duniya da za a idan a samu kuɗi ba, ba kuma wata sarauta ce ko mulki ba. A'a, Abu ne na ibada, babu laifi ko ma waye yake yin huɗu ba, matuƙar za a amfana da iliminsa ya ci gaba da yi, kamar yadda abu ne mai kyau shi ma ya ba da dama ga wasu su yi. To amma dai jarabar son girma na malamai da kamar kyashi da hasada ga juna da yawa, zaka ga malaman ba sa iya kansu wannan tsarin, ba sa iya kansu wannan adalcin. Wala Allah wannan yana daga cikin dalilan da suke yawan sabbaba irin waɗannan rikice-rikicen na limanci. Da ke a cikin wannan rikicin akwai tasirin kabilanci kamar yadda kuke gani.
Za su ce ku bar ma Allah, Allah zai yabe mu. Allah kan ce ku bar ma Allah, ya zai ta bar ma Allah? Kullum ana zalunta mutane, ku shugabanni kuna taimakawa ana zalunta bayan Allah. Fala haula wala quwwata illa billah. Sun raba kawunan, sun raba kawunan. In an zo a targima ce wani dan izala ne, wani dan dariƙa ne, yasa kaka ji maganar mai Maulana Sharif Ibrahim Sale ya ce
Radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu ta'ala an kada ka tsammanin wai ko rarraban musulmai, in an ce wani sun rabu, wani sun rabu, kaka tsammani wai ko an yi haka ne saboda ɗan ɗariƙa shi ya fi ko ɗan izala shi ya fi. A ana samun ɗan izalan da yake kan gaskiya, ƙila aƙidan shi ne bai samu yadda ya kamata ba ya faɗa wurin, amma zuciyar shi na da haske. Ana samun ɗan ɗariƙan da yake kan ƙarya saboda ya bi hanyar da bai daidai ba. Wanda ya yi daidai a wurin Allah shi ne ya yi daidai. Ya sa kan zo su raba muku hankali ta cewa kaza. Wanda ya yi imani ya bi hanyar Allah yadda ya kamata, sahabbai suna da saɓani tsakaninsu, amma kowa na girmama saɓanin ɗan uwansa. Abu Zar al-Ghifari yana da fatawa da yake yi wanda su Sayyidina Usman ba su dace da shi ba. Yana cewa dole ne mutum komin kuɗin kan ka samu duk rabar kada kwana da kuɗinka, saboda wani hadisi da ya fassara daga manzon Allah. An kai saboda haka aka ce za a fidda shi Madina, ya koma wani ƙauye ya zauna. Yayin da aka ba shi wasiƙa aka ce ya bar gari, da ya kama hanya yana tafiya, sai wani ya zo ya ce mai ya kana kan gaskiyar ka, sai na Usman zai ce ka bari ka tafi. Sai ce biyayya ga shugaba shine gaskiya, saɓani na da shi saɓanin fahimta ne, kila ya fi ni gaskiya.
Allahu akbar.